Suka gama da Annabi Ibrahimu, sai ya ce wa mala'ika Jibrilu, "Nan ina ne?" Sai ce, "Wannan shine Albaitul Ma'mur." Ya ce, "Wannan shine daidai da yadda kuke da ɗakin Ka'aba na mutane a ƙasa, nan kuma shine na mala'iku a sama." Ya ce, "Wannan masallaci da kake gani shine yake nan a sama ta bakwai, wurin bautar mala'iku ke. Masallaci ne na mala'iku, yadkhulu fihi kulla yaumin 70,000 malak. Mala'iku guda 70,000 ne suke shiga su yi sallah a ciki." Ya ce kuma thumma la ya'uduna ilaihi akhira ma alaihim, kuma ba za su sake dawowa ba. 'Yan yau in suka gama dutin su sun tafi, gobe kuma za a kawo waɗansu, sannan duk wanda suka tafi sun gama nasu kenan. Tun da haka ake yi, har yanzu aka ake yi. Don Allah, mala'ikun Allah guda nawa ne yanzu? Don Allah, don ka ƙi yin sallah azhar ka cuci Allah? Don ka ƙi yin la'asar da magariba da isha, shikenan sai ya zama sai duniya ta tashi saboda kai ka ƙi ka yi? Duk wanda ya samu dama ya zo yi sau ɗaya, ba zai sake dawo ba, kuma gobe za a sake kawo 70,000. Ana ta harkoki a sama fa, mutane sun zauna suna ta shirme a ƙasa. Harkoki ake na bautar Allah, waɗanda suka san wane ne Allah.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.